Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina mana fatan alheri da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. A ci gaba da karatun da muke gabatarwa na wannan littafi mai albarka na Umdatul Ahkam. A darasinmu na baya mun tsaya ne a babul mashi alal khuffai, babin da ya yi magana akan shafa akan huffi ko inda muka yi bayani. To bi idnillahi wa bi'aunihi yau za mu tashi daga babin da yi magana akan mazi kenan. Babun fil mazi ko malai ke cewa babin da zai magana akan mazi wa ghairihi da waninsa. Ko yawwa, akan ce maziyi da ya'u ko kuma a ce mazi kamar yadda mai Izziya ya bayyana. Daga shine dai ruwa wanda yake fita a jikin ɗan adam lokacin karamar sha'awa haka, shi yana karya alwala, yana daga cikin hadasi ta yadda in ya faru sai ya yi abin nan, sai ya warware alwala kenan, dole sai mutum ya je ya sake alwala, sawa'un namiji ne ko mace ne, dole ne sai mutum ya je ya sake alwala kamar yadda hadisai za su bayyana ko. Yawwa, an Ali bin Abi Talib, an karbo daga Ali dan Abu Talib radiyallahu anhu, Allah ya kare yadda da shi, qala yake cewa kuntu rajulan mazza'an. Ali bin Abi Talib yake cewa na kasance mutum ne mai yawan mazi, mai yawan fitar da mazi, ma'ana abu ɗan kaɗan sai mazi ya fito mu. To abubuwa guda biyu suke kawo mazi, yawan fitan mazi. Abu na farko lafiya. Idan namiji ya zamanto yana da lafiya sosai haka, yana da ƙarfin sha'awa haka, to wannan yana daga cikin waɗanda yake kawo yawan fitan mazi. Wannan kuma lafiya ce ba aibi ba ce misali. Yawwa, sai kuma abu na biyu akwai na ciwo haka, salsal mazi wanda kwata-kwata kawai yana fita ne anytime, mutum ba iya control ɗinsa. Wannan kuma rashin lafiya ne ko kuma gorantaka in yayi yawa, ta yawa haka mutum ya zamanto tuzuru ɗin na misali ya kai shekara 40 ko an haura 40 da wani abu ba a yi aure ba, so kuma yana da lafiya, to irin wannan lokacin yakan iya kamuwa da irin wannan, sai kaga kowane lokaci kawai mazi yana fitowa, duk sanda ya busa kawai zai fi, sanda kawai ya taso zai riga ya fita. So irin wannan idan mai rashin lafiyan nan shi hukuncinsa da hukuncin mai yoyon fitsari duk ɗaya ne, ta yadda idan ya fito, in dai kowane lokaci duk sanda ya tashi fitowa zai iya fitowa ne, mutum baya da control, mutum baya iya hana shi, to da shi da mai yoyon fitsari duk ɗaya ne. Kawai abin da yake kansa wa sake alwala a kowace sallah. In ya sake alwala, in ya gama alwala, ko da ya tashi zai je yi sallah sai ya fito, to wannan lokacin bai warware mai alwala ba. Da shi da mai yoyon fitsari da kuma mace mai jinin ciwo, jinin istihada kenan, da kuma wanda yake mai yoyon abun nan shi ma kaman rihi haka, tusa, ba iya control ɗinta duka. Ko to shi wannan na lafiya ne, wannan ba na rashin lafiya ba. Kuntu rajulan mazza, mai yawan fitar da mazi. Fastahayaitu an as'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai na ji kunyan in tambayi manzon Allah tsira da mace Allah tabbata gare shi, ba don komai ba li makani ibnatihi minni, saboda matsayin yar shi a wajena, ma'ana ina aure da yar shi kenan, Fatima kenan. Fa amartu al-Miqdad bin al-Aswad fa sa'ala, sai na umarci Miqdad bin Aswad ya je ya tambaya mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hukuncin wannan mazi ɗin nan, ko shin yana wajabta wanka ne ko kuma a'a alwala ne kawai yake wajabtawa. Fa qala, sai ya ce, manzo Allah yake cewa yaghsilu dhakarahu wa yatawadda, ya wanke gabansa, wa yatawadda, yayi alwala. Duk sanda mazi ya fito mai ya wanke gabansa sai kuma ya je yayi alwala, shikenan, ma'ana ya warware alwala kuma sai an wanke, za a wanke shi ko wajen wankewan wasu suka ce sai mutum ya wanke gabansa gaba ɗaya, amma jamhurin malamai suka ce a shi din ne da inda yake nan ne inda za a wanke. Wannan shine qaul rajihi, inda yake din a tabbatar da an wanke dole ne. Wal Bukhari tawadda, kai alwala, waghsil zakaraka, sai ka wanke farjinka ko. Duk inda aka yi amfani da wawun baya nuna sai an yi wannan kafin wannan. Shi wawun, ita wawun la tufidu tartib wa la tunafi illa bid dalil. Wawul adaf ba ta nuna tartibi kuma ba ta korewa, ba ta nuna sai da aka yi wannan sai sannan aka yi wannan, sai an yi wannan kafin a yi wannan, sannan kuma ba ta korewa sai da dalili. Idan na ce sada Abubakar summa Umar, sayyidina Abubakar ya yi hukunci, ya yi mulki, ya shugabanci mutane sannan Umar. To a cikin wannan jumlar nan baya nuna akan cewa sai da sayyidina Abubakar ya yi kafin Umar ya yi. An gane ko? Sai dai da wani dalili na daban, sannan kamar yadda kuma baya kore hakan. An gane ko? Yawa shine abun nan ɗinsu kenan. Amma ya samu wani dalili daban wanda ya ce a'a sai an yi wannan kafin wannan, to sai tabbatar da wancan dalili, ba abun nan ba, ba da wannan wawan ba. Shi yasa manzo Allah ya hana, ya ce kar mutum ya ce ma sha Allah wa sha'a fulan.
Sai dai ce masha Allah thumma sha fulan ko. Yawa, to nan yanzu tun da kaga na bayan nan ya ce yaghsilu dhakarahu wa yatawadda, nan ma a ɗauka ba tartibi ba ne, ba sai ya yi alwalan sannan ya je wanke gabansa ba, a ya wanke gabansa kafin ya je alwala ko. Tawadda, wannan hadisi ya ce tawadda, ya yi alwala, wanda farjaka, sannan ka yi annadahu, shine yayyafa ruwa a wajen, yayyafa ruwa akan farjinsa, amma asali ya wanke, wankewa ne ake nufi ko. Yawa, shi ma da bayanin baya duka ɗaya ne, ma'ana mutum ya wanke gabansa sannan kuma sai ya je ya yi alwala ko. Anna an Abbad bin Tamim an Abdullah bin Zaid bin Asim al-Mazini radiyallahu anhu qala, ke cewa shikiya ila Nabi sallallahu alaihi wasallam ar-rajul, an kawo kara ko kuma complain na wani mutum zuwa manzon Allah, wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi mutumin abin da ke faruwa da shi shine alladhi yukhayyalu ilaihi, wani abu ne yake rikitar, wani abu ne wanda yake rikitar da shi sanda yake yin sallah. Annahu yajidu shay'an fi salati, yana jin wani abu a cikin sallah, ma'ana duk sanda ya fara zai yi sallah sai ya ji kaman yayi rihi haka, kaman yayi tusa, sai ya sake ya warware sallah, ya je yayi abun nan, ya sake alwala, ya dawo da ya fara sallah kuma sai ya ji kaman kuma ya sako ta duka. To shaidan ne wanda yake yin haka, kamar yadda wata ruwaya ta nuna, sai ya zo ya hura, sai mutum ya ji kaman yayi tusa, sai ya yanke sallah. To fa qala, sai manzo Allah yake cewa la yansarif, kar ya yanke sallarsa, kar ya juya ya bar sallah, hatta yasma'a sautan, har sai ya ji sauti na fitar rihi daga wajensa, aw ya ji da rihan, ko kuma bai ji sauti ba, bai ji sauti ba amma ya ji wari, to sai ya juya nan ya tabbatar da alwalar shi ta warware, sai ya je ya yi sallah ko. Kenan sai tusa da mai sauti da mara sauti duk ta warware alwala. Akwai wanda zaka samu tana da sauti ba ta da wari, ta warware. Akwai wanda tana da sauti tana da wari, yana da sauti yana da wari, ya warware alwala. Akwai wanda yake mara sauti yana da wari, ya warware alwala. Akwai mara sauti mara wari, duk ya warware alwala, dukansu ko. Yawwa. Sannan an Ummi Qais bin Mihsan al-Asadiyya ko, bin Mihsan al-Asadiyya, kabila Asadiyya ko, annaha atat bibnillah, ta zo da ɗanta saghirin ƙarami, lam yakul ta'am, wanda baya cin abinci, bai fara cin abinci ba, ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ajlasahu, sai manzon Allah ya zaunar da shi. Fa ajlasahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hijri, sai manzon Allah ya zaunar da shi akan kafansa, cinyansa kenan. Fa bala ala thawbi, sai mutum yaron ne ya tsari akan tufafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa da'a bi ma'in, sai manzon Allah ya kira aka kawo mai ruwa, fa nadaha ala thawbi, sai ya yayyafa akan ruwansa, walam yaghsilu, bai wanke shi ba. Da aka duk sanda aka samu ƙaramin yaro wanda bai fara cin abinci ba, idan ya ma mutum fitsari to ana yin yayyafi in dai namiji ne, in mace ce kuma sai an wanke, kamar yadda wasu ruwayoyi suka tabbatar da. Me hikiman? Wallahu a'lam. Kawai shine duk malamai sun tattauna abubuwa da yawa, duk dai kawai mutum ya san da wannan kawai shikenan. In ya fara cin abinci, da macen da namijin duk ɗaya ne. Idan ba su fara cin abinci ba, ko da in dai mace ce, ko da ba ta fara cin abinci ba, in ta yi abin nan za a wanke. Idan kuma namiji ne, in bai fara cin abinci ba za a yayyafa ruwa kawai shine ko. Wa an Aisha ta Ummul mu'minin radiyallahu anha, daga Aisha uwar mu'minai, Allah ya kara mata yadda, annan nabi sallallahu alaihi wasallam utiya bisabi, an zo manzon Allah da ƙaramin yaro, fa bala ala thawbihi, sai manzon yayi fitsari akan tufafinsa, fa da abi ma'in, sai manzon Allah ya kira a kawo mai ruwa, fa atba'ahu iyahu, sai ya bibiyar da wannan fitsarin nan da ruwa. Wali Muslim fa atba'a bawlahu, sai ya bibiyar da fitsarin nan, wala yaghsilu, bai wanke ba, shi ma namiji ne. Wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, ke cewa ja'a arabi, wani balarabin kauye ya shigo masallacin manzon Allah. Kawai da ya shigo ya duba, fa bala fi ta'ifatil masjid, ya duba ya je fitsari a wani ɓangare na masallaci, ga mutane suna zaune, kawai ya je ta wani ɓangare na masallaci ya fara fitsari. Fa zajarahu nasu, sai mutane suka mai tsawa. Fa nahum nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya hana su. Falamma qada bawlahu, yayin da ya gama fitsarinsa, amara nabi sallallahu alaihi wasallam bi zanubi, sai manzo Allah ya umarci haka kawo mai guga ko min ma'in na ruwa, babban bokiti, babban guga na ruwa, fa uhriqa alai, sai aka zuba akai, shikenan wajen ya samu tsarki kenan. Sannan sai an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, ke cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, manzo Allah, na ji manzo Allah yana cewa al fitratu khamsu, fitra guda biyar ne. Wasu suka ce alfitra bi ma'ana sunan, sunnoni wanda aka yi umurni a kawar da su a cikin addini, guda nawa? Guda biyar. Wasu kuma suka ce alfitra addini. Hasali dai aka ce alfitra shine ɗabi'ar da Allah ya halicci ɗan adam akanta, kamar yadda ya ce fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, kullu mauludin yuladu ala alfitra. Amma nan suka ce fitra khamsa, Ko da yake akwai hadisi malamin Allah ke cewa khamsun min al-fitra, abubuwa guda biyar suna daga cikin fitra, suna daga cikin fitra, suna daga cikin addini kenan ko. Yawwa, abu na farko al-khitan, yin kaciya ko. Yawwa, yin kaciya wajibi ne ga maza. Wal istihdad, da kuma aske gashin gaba, a yi amfani da ƙarfe daga alhadid a aske gashin gaba ko. Wa qassu sharibi, da kuma rage gashin baki. Sannan wa taqlimul azafir, da yanke kumba, wa nabtul ibdi, da tsige gashin hammata. To duka waɗannan suna cikin addini ko. Akwai aswaki, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza duka. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Nan za mu tsaya, Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.